A duniyar ƙwallo a irin wannan mataki, ba na tunanin akwai jerin 'yan wasa da aka taɓa yi wanda suka san mahimmancin taka leda a irin wannan gurbi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da su a halin yanzu. Ko da ƙungiya za ta riƙe ƙwallo ta mamaye karawa ga baki ɗaya, Real Madrid za ta san hanyoyin da za ta bi don ganin cewar ta samu nasara. Damuwanta ba ta mamaye ƙwallo ba ne a wannan karawa. Damuwanta ba wai ta mallaki ƙwallo ba ne, a'a, damuwanta kawai ta zira ƙwallo kuma ta samu nasarar doke abokiyar karawanta, abin da Real Madrid take tun daga kakar da ta gabata kenan zuwa wannan mataki. Karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ko shakka babu Chelsea ta ɗan so ta nuna cewar za ta iya taɓuka wani abin kirki a wannan karawa, amma sai dai Real Madrid bayan hutun rabin lokaci da Rodrigo ya zira ƙwallo, kafin hutun rabin lokacin kuma aka dawo dan wasan ya ƙara ƙwallo. Chelsea dai ta san cewar tun ma kafin fara wannan wasa makomanta ya zo ƙarshe a wannan kaka a gasar ta cin kofin zakaru. Karawar Real Madrid da ɗaya daga cikin